Mutane da yawa yana masu wahalan fahimta a ce akwai duniyoyin da rana ɗaya a wajensu, in ba wanda yake da ɗan fahimta a cikin falak ba, yana daidai da dubban shekaru a wajenmu da makamantan wannan. Amma abin da muke mantawa shine Allah subhanahu wata'ala ya ba mu fa wannan karatun a cikin rayuwarmu. Kullum muna ganin sa, ko kullum mutum zai bacci, in yana da rabo zai mafarki. Wani lokaci za ka yi baccin sakan 5, sai ka yi mafarkin awa 5 a cikin sakan 5. Masana ma sun ce mafarki duk tsawonsa ba ya kaiwa sakan 10. Duk tsawon mafarki ba ya kaiwa sakan 10, yana nan tsakanin sakan 7, 8, 9, duk tsawon da zai yi, saboda tarkizin kwakwalwan ɗan adam a cikin bacci a abu ɗaya ba ta wuce wannan. Amma a wannan sai kai mafarki ka je Makka, ka yi umra, ka wuce Madina, ka yi ziyara, ka hayo jirgi, an ta ma rigima da kai na jaka a airport, ko ka dawo iyali suna ta murna da dawowanka. Amma duka wannan a cikin ƙasa da sukan 10 aka yi, don ka san lokacin na Allah ne. In ya so sai ya faɗaɗa shi yadda yake so, in ya so sai ya taƙaita shi yadda yake so. Wala huma sakana fil laili wan nahar. Lokacin na Allah ne, nashi, shi yake tasarrufi da shi yadda yake so, yake faɗaɗa shi ko ya taƙaita shi. Mun ga dai yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗaɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokaci a cikin kissan Isra'i da Mi'raj. Wa huwa samiul alim. Kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ji kuma shine masani. Wannan ma yana cikin fitinonin su Mu'tazila, cewa in aka cewa Allah sami'u sai su ce a Allah ba sami'u ba ne, Allah wal iyazu billah, sai su kore wa Allah ji. Saboda su mene? Saboda su a kwakwalwar shi yasa ake ce musu mushabbihatul af'al. A kwakwalwansu ba zai yuyu a ji ba sai da kunni, ba zai yi a gani ba sai da ido. To in suka sai su ga to ai Allah ba ya da wannan jari'a, saboda haka kawai sai su kore wa Allah wannan sifofin. Amma abin da suka manta, baccin nan da muke magana shi yanzu, da yawa mutane ba su taɓa lura cewa suna ganin abubuwa a bacci ba, ba su taɓa kan tambayan kansu da me suke ganin wannan abubuwan ba. Zai yi bacci ya mafarki, ya ga abokin shi wane, ya ga abokin shi wancan, ya ga gidansa, ya ga wurare, ya ga duk da abubuwa, amma fa idan suna rufe. Kuma gani zai yi cikakke irin ganin wanda yake ido biyu, ba wani bambanci, ba da wani duhu duhu ko da wani abu ba, zai gani gani cikakke cikin bacci ko, amma idan na rufe. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar maka ba kawai dole sai da idon nan zaka gani ba, da abin da Allah ya so. Kowace duniya tana da ka'idojinta, so da abin da Allah ya so a duniyan bacci ana iya gani ido na rufe. To bawa kenan Allah yana bashi waɗannan darussan, yana riskan waɗannan abubuwan, balle mahaliccin bawa. Shi yasa muna yawan faɗi, duk masu wannan maganan wai ilimin Allah kadimi da mutajaddid da menene da sauransu, duk abin da suka manta guda ɗaya ne, shine lokaci. Lokaci ni da kai ne muke buƙatar shi, wanda ke canzawa ɗazu shi daban da yanzu, yanzunsa daban da anjima. Ɗazu bai kai yanzu ba, anjima ya fi yanzu. Wanda yake caccanzawa shi yake buƙatar lokaci.
Lillahi wahid qahhar.
To kuma shi ne saninsa yake bambanta tsakanin ɗazu da yanzu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ubangijin lokaci, lokacin cikin bayansa ne. Saboda haka shi lokaci ɗaya ne a wajensa. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhil bil basar. Shi lokaci a wajen Allah duka lokaci ɗaya ne. Ina yawan faɗin wannan ko, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga yana tasarrufi a irin wannan ka'ida. Kuna zaune a nan sai ya riƙa ce maka ga na a aljanna, gashi an yi kiyama, ga kana ganka cikin aljanna, ga kana ji takin takalminka a aljanna, ana nan a zaune a duniya. Yana faɗa wa mutane. Kuma sannan kada wai ma dan wasu za su ce a'a ai an kusanto mashi da abin da zai zo ne sai ya gani da sauran duka irin waɗannan. To sai ya kawo mana hadisin da muka kawo shekaran jiya, da ya matsa zai ɗauko inabi daga cikin aljanna. Kaga yanzu ba maganan An kawo kamar talbijin ne ko makamantan wannan ba da sauransu. A'a, hakikatan ne ya kai hannunsa zai ɗauko inabin cikin aljanna ɗin. To ko dai ka yadda alamayyul mulki wal malakut ne suka haɗu suka zama ɗaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙasa, wal iyadu billah. Ko domin ko a cikin mutane wanda zai je dan wasu, wani babban malami ya ce wai an yi abin kamar TV ne, kamar screen ne wai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai abin da ya manta, ko yaro ƙarami ko cikin mutane mu yanzu, in ba yaro ƙarami da ya kankanta kuma bai saba ganin screen a gidansu ba, ba wanda yake zuwa cikin talabijin zai ɗauko abinci in ya ga ana ci. Ko ba haka ba? Ba wanda zai ga 'ya'yan itace a talabijin ya je zai miƙa hannu, ko yaro ƙarami. In mai hankali yayi wannan, sunan shi mahaukaci. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai hannu yayi zai ɗauko inabin, sai kuma ya dawo daga baya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kaga wa huwa rasulullah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Haka kuma guri ma aka tattaro masa shi, ko zuwiyat liyal ardu mashariqaha wa maghariba, aka tattaro masa duka ƙasa, duka wurare, su ma suka zama duk sunan suna bayyana idai. Sai wanda ya ɗan ɗanɗana ma daga ya karatu a makarantansa irin sai na Umar, sai su ma kaka suna zaune a waje suna magana da wanda yake nisan mil 2000, ko suna magana da Sariyatu Zunai, ya Sariyatu Jabala, suna nan suna magana da shi daga can, suna ganin shi a can. Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba maganan wai ganin na cikin duniya ba ne, a'a, gani ne na tsakanin alamul mulki da alamul malakut, sallallahu alaihi wa sallam. To balle subhanahu wa ta'ala mahaliccin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi lokaci gaba ɗaya a wajen Allah guda ɗaya ne, guda ɗaya ne, yanda ya dace da girman shi ne da azaman shi da buwayansa. Don haka duk abin da yake cikin dare da wanda yake cikin rana, wato duk mallakan sani. So waɗannan abubuwan ba su hukunci a wato ban su in ce a kai, to ba su hukunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa samiul alim.